على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammacin na ranar Lahadi wanda yake 18 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiyya. Mun haɗa wannan yammacin don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 52 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Yunus. Faɗin Allah ta'ala: "Thumma qila lil ladina zalamu dhuqu adhabal khuld hal tujzauna illa bima kuntum taksibun." Yau cikin falalar Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 53, faɗin Allah ta'ala: "Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqq wa ma antum bimu'jizin." Fatan Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallam: "Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu", suna tambaya, suna neman labari daga gare ka cewa a haqqun hu, cewa shi ɗin gaskiya ne. To me ake nufi da shi ɗin gaskiya ne? Menene shi ɗin? Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce ayar da ta biyo baya ai ta yi magana akan abin da yake azaba. Ma'ana suna tambayar ka, suna neman labari daga gare ka, a haqqun hu, cewa wannan azabar gaskiya ce, tunda Allah ya ce: "Thumma qila lil ladina zalamu dhuqu adhabal khuld." To shine suna tambayar ka cewa shin wannan azabar gaskiya ce? Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce ana magana ne akan ranar tashin kiyama da tashi bayan mutum ya gama kwanciyar kabari, haqqun hu, cewa shi ne gaskiya ne. Kaga wannan kenan yana magana akan tashin kiyama. Tun da yana magana akan tashin kiyama, sai Allah ya ce: "Kul", ga ya musu ya ma'aikin Allah, i ka ce eh mana, wa rabbi, kuma ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu la haqqun, cewa lalle wannan azaba, lalle ranar alkiyama tabbas gaskiya ne. Malamai da cewa wannan ɗaya ne daga cikin gurare guda uku da Allah maɗaukakin sarki ya rantse dan tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Guri na biyu na wurin qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Ma'ana suna tambayar ka, ma'ana kafirai suna cewa wannan ranar alkiyama ba za ta zo mana. Allah ya ce ga musu: "Qul bala", ka ce musu ba haka ba ne, wannan abin da suke tunani ba haka ba ne, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, wannan ranar tashin alkiyama sai ta zo. Aya ta biyu shine za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kaga Allah yana rantsuwa, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse da cewa lalle za a yi tashin kiyama. Shine wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqq wa ma antum bimu'jizin. Kuma ko din ku kasance waɗanda za ku gagara Allah wajen ya kawo ku ranar kiyama. Kuma su kafirai kullum suna musu tashin kiyama.
A idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Yanzu bayan an binne mu, mun diddige, mun zama ƙasa, kuma za a tashi wata sabuwar halitta? Allah ya ce masu irin wannan tunani, ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waɗannan masu cewa ba za a tashin alkiyama ba, ko suke da kokonto akan tashin alkiyama, to waɗannan su ne suka kafirce ubangijinsu. Wa'annan su ne za a sa musu kukumi rataye na wutar jahannama a wuyansu a ranar alkiyama, kuma waɗannan su ne ma'abuta wutar jahannama. Wannan tashin alkiyama tabbas ne, kuma za a yi tashin alkiyama. To shine suka yi tambaya, Allah ya tabbatar. Amma me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala lokaci bayan lokaci yake tunatar da mu da ranar tashin alkiyama? Allah yana mana wannan ne don mu gyara ayyukan, domin za a zo ranar tashin alkiyama, wannan ranar ba wani son kai a cikinta. Faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Duk wanda ya ga alkhairi, an ce tafi aljanna, to ya gane ya bayan imani ya da aiki na gari, to akwai falalan Allah da rahmarsa ta dallabe shi, Allah ya kai shi gidan aljanna. Amma duk wanda ya gan shi a gidan wuta, to kuma kada ya zargi kowa, kansa zai zarga, domin Allah ya gaya masa ga abin da zai, ga hanyar da zai bi. Abin da ke kaiwa aljanna shine imani da aiki na gari. Kullum ka rinka tsintar kanka cikin imani da aiki na gari. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya ce ina rantsuwa da al'asr, ko dai ya zama lokacin la'asar, ko kuma ya zama zamani gaba ɗaya, ko kuma ɗaya daga cikin abin da malaman tafsiri ke ambata. Sai ce innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam, jinsin ɗan adam yana cikin asara. Duk wani ɗan adam yana cikin asara sai wanda Allah ya ware. Sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Waɗanda ba su cikin wannan asarar ta shiga wuta sai waɗanda suka yi imani, lafiyar imani, suka yi aiki na gari, suka wurin yin wasunci da gaskiya, suka yin wasunci da haƙuri, to waɗannan su ne ba za su shiga cikin wancan asara ba, ba za su shiga wutar jahannama. To wanda ku yi imani da Allah da ranar lahira, lalle zai gyara, zai tabbata akan imani, zai kuma gyara ayyukan sa, zaka dinga ganin shi da ayyuka na gari, domin kullum abin da yana tuno cewa akwai ran da zai gamu da Ubangiji, akwai ran da zai gamu da Ubangiji. To duk wanda yake tunanin ya gamu da Ubangiji subhanahu wataala, to za ka yana gyara ayyukansa, baya yadda yana jefa kansa a cikin haɗarurruka na shirka, na bid'a, na zalunci, na saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala tsare. Sai Allah ya ce walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ard, da a ce duk, wato da a ce dukkan wata rai da ta yi zalunci, a ce duk abin da ke bayan ƙasa nata ne, a ce rai, kowace rai, a ce dukkan abin da ke bayan ƙasar nan nata ne, a ce duk abin da yake a duniya na mutum ne wanda ya yi zalunci. Malaman tafsiri suka ce zalunci a nan gurin shine shirka. Mutumin da ya mutu shi da ina shirka, ya je gurin Allah ba tare da imani ba. To da a ce dukkan abin da ke yake wannan duniyar nasa, to Allah maɗaukakin sarki ce wallahi lafta dabbe, da ya bayar da wannan abin a matsayin fansa, saboda me? Dan a hana shi shiga wutar, dan a kare shi daga shiga wuta. Mutum ne a ce ma gashi ya mutu kafin, duk abin da ke duniyar nan nasa, hukuncin kafiri shine shiga ina? Wuta. To zai yadda ya bayar da komai na duniyar nan dan Allah ya intar da shi, ya sa shi a aljanna, saboda hatsarin wuta. Muna gane? Shi yasa Allah ce falan yuqbal min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada. Da a ce mutum zai bayar cikin duniya na zinari ya zama fansa a gare shi daga shiga wuta, to Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai taɓa karɓa ba. Saboda mai Allah ya nemi abin da bai kai haka ba a wajenka shine kai imani, ka ringa aiki na gari, ka ƙi. Ya sai da ka je lahira ka tabbatar wuta za ka shiga, wuta za ka yi ba ka fansa, wannan ba za ka kai ɗan adam ba wai dukiya ba, za ka yadda ka bayar da mahaifinka da mahaifiyarka da ‘'ya'yanka da ‘'yan uwanka da duk mutanen duniya baki ɗaya, su a sa su a wuta don a tseratar da kai, kai ka tafi aljanna. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji.
Kalla innaha laza nazza'atan lishawa. Dan adam zai iya bayar da wannan. Shi yasa za ka ranar alkiyama ai waɗannan da aka iya bayarwa, in ga gansu ma gudu su kake. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Za ka iya guduwa da gurin mahaifinka, mahaifiyarka, ‘ya'yanka, matanka, kowa na, saboda a wannan ranar kowa yana da shagalin da ya ishe shi. To shi sa Allah yake kira kafin wannan ranar ta zo mu yi abin da ya kamata. Kaga da a cikin muna tuna irin waɗannan abubuwa, da kila mun gyara kasuwancin mu, da kila mun gyara ayyukanmu na gwamnati, da kila mun gyara alaƙar mu da iyayenmu, da kila mun gyara alaƙar mu da matanmu, da mun gyara alaƙar mu da 'ya'yanmu, da in mun samu dama a gwamnatance ba za mu yi zalunci ba, sai dai mu yi abin da ya kamata. Amma saboda ba ma tuno wannan rana alkiyama, bal ma mun zaɓi rayuwar duniya akan wannan, bal tukthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Matsalan mun zaɓi rayuwar duniya. Shi sa Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ƙetare iyakar ayin Allah, ya saba ma Allah, ya zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira, to wannan makomarsa shi ne wutar jahim. Amma wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, ya hana wato ransa bin san zuciyarsa, ya bi abin da Allah yake so, sai ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wannan aljanna ita ce makomarsa, ita ce matattararsa. To shi sa Allah mulki sarki yake tunan mu, ya ce walau anna li kulli nafsin zalamat ma fi al-ardi laftadat bi wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adab. Wannan gaba malaman tafsiri na yi mata fassara guda biyu, cewa wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adab, wato sai suka ɓoye nadama yayin da suka ga azabar Allah. Amma a nan malaman tafsiri sai suka ce waɗanda suka ɓoye nadama su ne shugabannin da suka ja mabiyansu a kan hanyar ƙarya, saboda sun san tun da suka ga wannan azabar da su da mabiyansu suke za su shiga. To da haka ba sa son su nuna damuwa. In sun nuna damuwa, to waɗannan mabiyan nasu ba za su rage su, wanda ko ba za su iya sirrantawa, dole sai sun bayyana. Muna gane? Za a ga suna mai da juna kalma, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl, yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Da waɗanda suka bi su maraunana sai su faɗi waɗanda suke da girman kan cikin su, ma'ana shugabannin, sai kun ga ba don kun tsaya mana hanya kuna gaya mana ƙarya ba, da mun kasance mu. Su ma sai su ce ana hamsa da nakum anil huda ba da ja'akum, sai ce bal kuntum mujrimin. Kuna da muka hana ku bin hanya? A'a, dama can kowa mujrimai ne. Sai ka ce bal makrul layli wan nahar iz ta'muruna an nakfura billah. A'a, ba wata ba dabarar da ba mana cikin dare da rana dan ku samu mu kafircewa Allah. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu wa ra'u al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa qala alladhina tabu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bikharijin min an-nar. Kaga duk wannan jayyace jayyace wannan. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyyan wala nasira. Yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا والعنهم لعنا كثيرا. Kaga wannan shine magana da aka ga mutane. Mabiya na faɗa, wanda aka ba su masu faɗi nasu, saboda bai ba a rayuwar kan bin Allah ba. Shi kuma Allah ya riga ya gaya ma cewa duk wanda zaka bi shi, ka bi shi akan gaskiya, in ya kauce gaskiya, ka kauce masa. Wanda daga cikin malamai suka ce a'a, ma'anar wa asarrun nadamata lamma ra'u al'azab, sun bayyana da nadamarsu a yayin da suka shiga, wato a yayin da suka ga wutar wuta, a yayin da suka ga azaba, sai nadama ce take bayyana.
Ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Kai can mu da mun bi Allah. Ina ma mun bi Allah mun manzon Allah. Da yanzu ma yan aljanna ga wannan nadama suke nuna. Ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Kaga wannan nadama ce. Fa natabarra minhum kama tabarra'u minna, wannan din nadama ce. To da haka wasu malamai suka fassara sai suka bayyanar da nadama. Sai suka bayyanar da nadama. Wa asarrun nadamata sai zama kalma ce da take ɗaukan ma'ana da ɗauki kishiyarta. Muna gane haka? Ɗauka ce, kalma ce take ɗaukan ma'ana ta ɗauki kishiyar ma'ana. Wanda ko a Hausa akwai wannan. Akwai kalmar da a Hausa in an gaya ma an yabe ka. A wani lokacin kuma an gaya ma an ce zagi ka. Muna gane haka? Wata wani zai yi abin arziki ko yi karatun Qur'ani na gaske. Ba na manta wata malam Jafar yake ba da labari, ya ce wata rana ya ja aya, ya ja hadisi, ya ja larabci, wani babbar ya ce shi ya malam ta To ga wannan ai wannan yabo ne, ma'ana ya kai makura, amma ka san idan kace da mutum shege kuma ai zaki. To wata kalma za ta ɗauki, kaga ta ɗauki yabo kuma ta ɗauki me, ta ɗauki zaki. Ya danganta da gurin da ka sa ta. To da haka wa sabon da dama talamma ra'u al-azab, sai Allah ta'ala ya ce wa qudiya bainakum bil qist wa hum la yuzlamun. Sai aka yi hukunci a tsakanin su da adalci, alhali ba wanda aka zalunta, domin Allah baya zalunci. Wa Allah yuridu zulman lil alamin ko lil abid. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakin an-nasa
يظلمون.
Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. To da haka aka yi hukunci a tsakaninsu da adalci, wato alhali ba a zalunci kowa ba. Haka Allah zai hukunci a ranar alkiyama da adalci. Wato bayan adalci ma har da ihsani, domin za ka yi aikin lada guda ɗaya a ninka masu 10 har zuwa ninki 700 har zuwa sama da haka. Amma mummuna kai ɗaya da za a rubuta maka kana tuba kuma ya fi. In kana kallon irin wannan za ka ga cewa wato wani lokacin bayi in ka ga mutum a wuta to dagewa ya sai ya shiga. Dagewa ya. Yanzu laifi za ka in ka tuba kafin ranar kiyama, kaga ka tuba yafewa, wato sai a share kenan, ba lada ba zunubi. To amma ga Allah shi ba haka zai ba. Conversion Allah yake, conversion. Ma'ana wannan zunubin da ka tara kai tuba na gaskiya, sai Allah ya canja ya sai ta malada. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Kaga Allah ya ce fa ulaika, ya faɗi shirka, ya faɗi kisan kai, ya faɗi zina, ya ce duk wanda ya wannan zai gaba da sakamakon wannan laifin da ya aikata. Amma sai Allah ya ce sai dai wanda suka tuba, suka gyara, suka yi aiki na gari. Sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan munanan ayyukan nasu, zanuban da suka ɗauka, sai Allah ya canja su ya mai da su lada. Saboda mai wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah da bacin ya kasance ghafuran mai gafara ne, rahim mai jin kai. Muna roƙon Allah ya cika mu, sai Allah ta gashi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Daga nan Allah ya ce ala, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ard, ma fi samawati wal ard, inna ma fi samawati wal ard. Lalle dukkan abin da ke cikin sammai da dukkan abin da ke cikin ƙasai lillahi, na Allah ne shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Ala, ku saurara, inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai da yawan su ba su sani. Huwa shine dai Allah Tabaraka wa ta'ala yuhyi wa yumiit, shine wanda yake rayawa kuma shine wanda yake karɓar rayuka.
Shi yake rayawa, shi ne yake kashewa. Wa ilayhi turja'un, sannan gare shi subhanahu wa ta'ala za a mai su. Wannan ayar malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu malikus samawati wal ard. Anan Allah na ba mu labarin cewa shine mai mallakar sammai da kasai, wa anna wa'dahu haqqun ka'inun la mahala, kuma lalle alƙawarin Allah gaskiya ne kuma zai kasance ba makawa. Wa annahu yuhyi wa yumiitu wa ilayhi marji'uhum, sannan Allah shine mai rayawa, Allah shine mai kashewa, kuma komar dukkan bayi tana gare shi. Wa annahu qadiru ala dhalik, kuma Allah mai iko ne akan wannan. Allah alim bima tafarraqu min al-ajsam, Allah shine masani ga dukkan wani abu da ya rarrabe na ciki, abin ne ka wannan fata ta nan, shi ne nan, duk Allah ya san wannan. Allah madaukakin sarki ya san duk inda ƙasa da duwatsu da koguna suke, subhanahu wa ta'ala. To anan abin da Allah ke so yana mana, shi yake mallakar duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Shi yasa wani gurin ya ce ala lahul khalq wal amr. Bayan ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalq wal amr. Allah shi yake mallakar dukkan halittu, kuma shi yake mallakar gudanar da wannan al'amura, gudanar da al'amuran wannan halittu. To ubangijin da yake da wannan shine ubangijin da ya cancanci lallai ka bautata masa subhanahu wa ta'ala. Kuma dukkan alƙawarin da Allah ya yi, in Allah ya yi alƙawarin cewa wani wanda ya kaza ya kaza ya kaza zan sa shi aljanna, wannan alƙawarin Allah ba zai tayar da shi ba har abada. Wanda ya kaza zai kaza zai shiga wuta, mutumin da ya mutu da kafirci ya mutu da kaza, wannan alƙawari ne na narko da Allah ya Allah ya yi shi. Amma sai dai yawa daga cikin mutane ba sani Allah bai karya alƙawari. Ɗan adam na iya karya alƙawari ta hanyar biyu, ko dan ta hanyar sakaci ko ta hanyar abin ya fi ƙarfinsa. To wannan abu duka ya fi da Allah, babu sakaci a tare da Allah ko babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Shi yasa Allah in yi alƙawari to alƙawarin Allah gaskiya ne. Shi yasa za mu ga abubuwa da yawa suna faruwa. Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Da dai Allah ba zai ba wa kafirai wani tafarki da za su ba akan mu'mine ba, ma'ana Allah ba zai dora kafirai akan mu'mine ba. Amma yanzu ka duba duniya, me yake faruwa? Su ya saka musu kafirai ne a san musulmai. To me yasa ba mu cika alƙawarin da ke tsakanin salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qabl? Inda za mu rayu akan imani da aiki na gari, to sai Allah ya ba mu duniyar nan gaba ɗaya a hannu. Amma rayuwa ce kowa yake yin abin da ya ga dama. Allah ya haƙuri ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda yake aiki na gari, mace ne ko namiji, yana mu'mini, za a rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya ta jin daɗi. Malaman tafsiri kace a gidan duniya. Me yasa musulmi suke shan wahala a gidan duniya? Shine mun karya alƙawarin da ke tsakanin mu da Allah. Saboda sai mun yi imani, mun rayu akan imani da aiki na gari, sannan Allah zai cika mana alƙawarinsa na ba mu rayuwa ta jin daɗi. A wannan zamanin sai muka ɗauka kuɗi ne yake ba da nutsuwa, alhali biyayyar Allah da ambaton Allah ita take ba da nutsuwa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To amma yanzu abin da yasa kowa ya tafi neman duniya, da haka ba abin da mutum ba zai iya yi ba wajen neman duniya. Babu komai ɗan adam zai iya. Ɗan adam za a iya ba shi kuɗi ya kashe mutum, zai iya kashe mutum don ya samu kuɗi, wanda wannan babban zunubi ne. Allah ya ce man yaqtul mu'minan muta'ammidan, sai ya ce fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Amma za ka wani ya je ya aikata don kuɗi. Kai, wani zai iya ba da dama a kashe wasu don shi ya samu kuɗi. Da ana yin wannan, ana shirka don a samu kuɗi. Kuma wannan kuɗin Ba zai baka nutsuwa ba. Dan yanzu akwai mutumin da yake da biliyoyi, kullum sai ya sha ƙwaya zai iya yin bacci. Amma za ka samu wani talaka ya bar gidansa a buɗe, ɗakinsa a buɗe, ya kwanta, amma har da munshari kuma har asuba. Saboda ba kuɗi ba ne yake ba da kwanciyar hankali. Abin da ke ba da kwanciyar hankali shine biyayya ga Allah. Imani da biyayya ga Allah da ambaton Allah shi yake ba da nutsuwa. Shi yake ba da nutsuwa. To amma mun sai muka ɗauka cewa kuɗi ne. Shi sa za ga mutum sai a bashi kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Manzon Allah hajjin ban kwana sai da ya gaya mana, ya ce duk musulmi kada ya taɓa wa musulmi dan uwansa abu. Wannan haramun ne ka taɓa ɗan uwanka musulmi. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Amma yanzu ka kalli sojojin baka da muke da su, wanda kawai jira suke a ba su kuɗi su shiga Freedom ko Rahama ko Express ko Guarantee su zubar da mutuncin. Musulunci ya nuna idan mutum yana yin laifi kuma wannan laifin ba ta'addi yake ya hau kan wani ba, abin da ake so shi ne ka rufa mai asiri. Man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah. Kai ma sai Allah ya rufa ma asiri a duniya da lahira. Amma sai a ba mutum kuɗi ya samu wani mutumin kirki ya ɓata shi, ko ta hanyar magana ko ta hanyar waƙa ko ta hanyar zambo, ya ɓata wannan mutum. Abin da yake da haɗari, hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad, hadisin Al-Mustawrid ibn Shaddad Al-Fihri Al-Qurash. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala bi irdi muslim, bi irdi rajulin muslim aklatin ko uklatin, at'amahu Allah mithlahu min jahannam. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ci wani abinci ko duk wanda ya ci wata lauma, amma ya ci ne ta hanyar zubar da mutuncin wani mutum musulmi, to irin wannan abin da ka ci da wannan dukiyar ta zubar da mutuncin wani, to Allah zai ciyar da kai irin wannan abincin amma na wutar jahannama. Allah zai ciyar da kai irin wannan abincin amma na wutar jahannama. Ya ce duk wanda ya sa tufafi ta hanyar zubar da mutuncin wani musulmi, a baka kuɗi ka zubar da mutuncin wani musulmi, to irin wannan tufafin da ka samu, ko kuɗin aka baka ka siya, ko kuma tufafin aka baka, sai Allah ya yi ma tufafi irin wannan amma daga wutar jahannama. Kamar da muke rayuwar mu, haka muke rayuwa. To da ka akwai hatsarin gaske. In za ka ci abinci, ka ci ta hanyar halali. Ba inda kullum ke cikin lahira. Shi sa Allah ya ce huwa yuhyi wa yumiit. Allah shi ne yake rayawa. Duk mutum a raye Allah ne ya raya shi. Wa yumiitu, Allah ne yake kashewa. Wa ilayhi turja'una, kuma gare shi za mu mai. Duk wanda ya Allah ke rayawa, Allah ne yake kashewa, kuma gurin Allah za a mai shi, lallai wannan mutum zai tsoron Allah. Ilayhi marji'ukum jami'an wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Sai ce me Allah? Sai ce liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qist. To dole da ƙarshe dai lahira ta musu. Kamar yadda Allah ya baka rayuwa, to ta kuma zai kashe, kuma zai taka kuma gurin sa. To nan gurin an ce imani da aiki na gari kawai yake aiki. Wani connection, yanzu za ka iya cin mutuncin wanda ga dama, kana da alaƙa da federal government ko da state government ko da waye government. A je za a yi hukunci na adalci, a shiga a hana, saboda wannan zage-zage su ka biya wa buƙata. To lahira babu wannan. Shi sa Allah madaukakin sarki, na sha karanta mana, ba sai na ja mai ba. Matar annabi ta shiga wuta. Kana ta tahta abdaini min ibadina salihin fa kana tahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila udkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi, ga annabi Nuhu, amma matan su bai aljanna. Kaga ya san connection kenan, a ce kana da alaƙa da annabi. Dan annabi ya je ya shiga wuta.
Da za a yi wani tufana ma a halakar da mutane, sai da annabi ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Uban ya ce masa la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Amma can sai ce wa hada bainahum al-maut fa kana min al-mukraqin. Iya daga cikin wanda aka dilliyar kafiran da aka yi azaba da ruwan tufana. Ga baban Annabi Ibrahim, amma abin da zai baka mamaki, duk Qur'ani, duk wani annabi da ya san fassarar Qur'ani ya san ba mutum ƙwaya ɗaya da ya faɗi maganganu na rashin mutunci ga Ubangiji ya faɗa ga annabinsa irin Fir'auna. Kai, Allah fa da kansa ya ce Fir'auna ya yi girman kai a bayan ƙasa. Ka san mutum da Allah ya ce ya yi, to ai ka san ya yi. Kai, masu girman kan ba Allah ya ce Fir'auna ne shugaban su, innahu kana aliyan min al-musrifin. Yace inna fir'auna ala fil wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Amma mata sai ta ce rabbi li laka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Malaman tafsir suka ce bata mutu ba sai da Allah ya gina mata gida na musamman a aljanna. To da ga harkar Ubangiji babu sani, ka san me za ka in ba ka da sana'ar da za ka rinka cin abinci, ka je ka nema. Amma zambo da zagin mutane da sauran mutuncin su, wannan ba daidai ba ne. Kullum na ga mutane suna irin wannan abu ɗaya nake je musu tsoro, shine hadisin Abu Hurairah. Manzo Allah ya ce kun san wanda zai ɗauki polisi a ranar kiyama? Sahabbai suka ce man la dirham lahu wala mata. Shi ne wanda bai da kuɗi, bai da kadara. Manzo Allah ya ce wannan talaka ne. Wanda za a yi taflisi mutum ne ya zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga biyayya, ga duk wani aikin alkhairi, ya tara lada masu yawa, sai dai ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya daki wani, ya yi wani kaza. Wannan ladan nasa bai yawa, sai a ringa ɗiba ana biyan mutane, a ringa ɗiba ana biyan mutane, sai ladan ya ƙare amma ba a gama biyan mutane ba. To ya za a yi? Sai a ringa ɗebo su daban wanda ba a biya ba, gwargwadon cutar da ya musu sai a lafta masa, a ɗebo na wannan sai a lafta masa, sai ya wayi gari bai da komai sai zunubi. Daga nan sai a ruga shi can jahannam. Allah ta'ala ya tsare. Ashe in ka yi aikin alkhairi ma dole ne kuma sai ka bi shi ka kyautata shi. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Daga nan Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya mutane, kad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Hakika wa'azi ya zama daga wajen Ubangiji. Wa'azin da kun bi shi zai zanto cewa kun rabauta. Ma'ana zajir anil fawahishi, irin wa'azin da yake hana ku game da aikata dukkan wata alfasha. Wa shifa'un lima fi sudur, kuma wannan wa'azin da ya zo muku daga wajen Ubangijinku kuma shine shifa'un lima fi sudur, shine waraka daga duk wata cuta da take cikin me take cikin zuciya. Wannan cutar ta shubha ce ko ta shakka, wannan cutar ta hassada ce ko ta gilli ko ta zunubi ko ta zalunci, duk wata amradul qulub, duk wani amradul qulub in kana da maganin su, to wannan abin da ya zo muku shine ma'atatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, sannan wa hudan, kuma shine shiriya ne, wa rahmatu, kuma jin kai ne, lil mu'minina, ga mu'minai. To wannan ne nufi? Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi shine alqur'ani. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa muna saukarwa daga alqur'ani abin da yake magani da rahama. Kaga nan ma sai aka ce wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahma. Kaga alqur'ani da Allah mun gane ko? Wani gurin ya ce kul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi qur'ani shiriya ne kuma magani. Da haka wannan abin da ya zo mutane da ake kiran su a gare shi ne alqur'ani. Qur'ani wa'azi ne daga wajen Ubangiji, sannan magani ne daga abin da ke cikin zuciya na munafunci da kafirci da shakka da hassada da gilli da zunubi da zalunci duka. Qur'ani yana wanke abin da ke cikin zuciya, yana wanke shi. In kana bin Qur'ani zai ce ka bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza. Yanzu idan zuciya ta samu nutsuwar da Allah yake nufi, Ai za ka same ta ba ta da wannan dattin duka a cikinta. Shi sa ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah, ka bi dokar Allah, ka ambace shi, zuciyarka ta samu nutsuwa, saboda an mata wa'azi ta karɓa, an ba ta magani ta karɓa, an ba ta shiriya ta karɓa, an ba ta abin da yake wato tausayi ne duka ta karɓa. Da Qur'ani haka, Qur'ani wa'azi, Qur'ani wa'azi. Muna gane bayan wa'azi ne ko magani, ana maganin cuta da shi, cututtukan zuciya da ba na jini. Ya mun gane. Sannan Qur'ani shiriya, shi sa ya ce alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi, sai ce mai hudan lil muttaqin. Qur'ani shiriya ne kuma jin kai ga mu'mini. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ga ya musa ya ma'aikin Allah, bi fadlillahi, da falalan Allah, wa bi rahmatihi, da kuma jin kan Allah, fa bidhalika, da wannan ne, falyafrahu, lalle su murna su farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, wannan din ya fi alkhairi sama da abin da suke tara. Ma'ana fadlullahi da rahmatuhu su suka fi alkhairi, da su ne za ka yi farin ciki. Falalan Allah da rahmar Allah, da su ne za ka yi farin ciki, kuma su ne su suka fi alkhairi sama da abin da kuke tarawa da dukiya. To a ina ake samun? Ibn Kathir sai ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, ay bi hadha allazi ja'ahum min Allah min al-huda wa dinil haqqi falyafrahu. Da wannan abin da ya zo musu daga wajen Allah na shiriya da addinin gaskiya, da shine za su yi murna. Fa innahu aula ma yafrahuna bihi, domin shi masa. Sai su ce wannan aya tana nufin falalar Allah da rahmarsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwarai kuma manzon Allah falala ne daga Allah kuma rahama ne daga Allah, amma nan guri shi ake nufi? Ba shi ake nufi. In ma shi ake nufi, to maulidi ake nufi? Ba maulidi ake nufi. Shi sa na ɗan kuma wani samfur na tafsiri guda uku. Za mu karanta yadda malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai suka fassara kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan tafsirin Ibn Jarir ne, Ibn Jarir ne Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayatul Qur'an na Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir ne Tabari, wanda Ibn Jarir ne Tabari an haife shi a shekara ta 224, ya mutu a shekara ta 310. A ƙarƙashin wannan aya, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون, abin da Abu Ja'far yake cewa, yaqulu ta'ala li nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya wa annabin sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabina ga waɗannan da suke ƙaryatawa, bika, suke ƙaryata ka, wa bima unzila ilayka min inda rabbika, kuma suke ƙaryata abin da aka saukar ma daga wajen Ubangijinka. Bi fadlillah ayyuhan nas, da falalar Allah, alladhi tafaddala bihi alaikum, wannan wato Allah ya fifita shi akan, wa huwa islam, falalar Allah shine musulunci. Fa bayyana lakum wa da'akum ilayhi, ya bayyana muku, ya kira ku zuwa gare shi. Wa bi rahmatihi, kuma saboda rahmar Allah, allati rahimakum biha, wacce Allah ya muku rahama da ita, fa anzalaha ilaykum, ya saukar da ita zuwa gare ku, fa allamakum ma lam takunu ta'lamun min kitabi, ya sanar da ku abin da ba ku sani ba na daga littafinsa, wa basarakum biha ma'alim dinikum, kuma ya nuna muku wato ilmomi na addini, hanyoyi na addini. Wa dhalika alquran, shine alquran. Kaga fadlullahi a wurinsa shine wa al-islam, rahmar Allah shine mai alquran. Sai ce fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sai ya ce fa innal islam alladhi da'ahum ilayhi, wannan musuluncin da manzon Allah ya kira su zuwa gare shi, wal qur'an alladhi anzalahu alaihim, da kuma wannan littafin da ya saukar zuwa gare su, khairun, su ne suka fi alkhairi, mimma yajma'una, na daga abin da suke tara, min hudamin duniya, na daga kayan duniya, wa amwalihim wa kunuza. Kaga nan gurin bayan da Ibn Jarir ya bayyana wannan da maulidi, ya kawo tafsirin Abu Sa'id al-Khudri sahabi, shi ma ya ce bi fadlillahi al-Qur'an wa bi rahmatihi an ja'alakum min ahli.
Kaga sahabi manzo Allah sai fassara ce falalar Allah shine alqur'ani, rahamarsa kuma da ya sanya ku ko ahlin qur'ani. Na mun gane? In mun kalli tafsirin Hilal, shi ma ya fassara bi fadlillahi wa bi rahmatihi bil islam wal qur'an. Muna gane ha? To haka malamai suke fassarawa. Nan ka zo ka ga tafsirin Abdullahi ɗan Abbas, shi ma ya fassara bi fadlillahi alquran wa bi rahmatihi hina ja'alakum min ahli alquran. Haka Dahhak, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, bi fadlillahi alquran wa bi rahmatihi alislam. Haka Ibn Zaid ya fassara fadluhu alquran wa rahmatuhu alislam. Wannan duka yana cikin tafsirin Ibn Jarir ne Tabari. Wannan tafsirin Ma'alimut Tanzil, tafsirin Al-Baghawi, Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud to Al-Baghawi Ash-Shafi, ya mutu hijira tana da shekara 561. Shi ma ga abin da kaga wajen shekara 900 da rasuwa ko 800 da wani abu. Abin da ya kawo ga sunan a cikin tafsirin sa, yake cewa a qawluhu ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ya ce qala Mujahid wa Qatada fadlullahi al-iman wa rahmatuhu al-Qur'an. Abu Sa'id al-Khudri mun ji nasa fadlullahi al-Qur'an wa rahmatuhu an ja'alana min ahli. Ibn Umar ya fassara fadlullahi al-islam wa rahmatuhu tazyinuhu fil qalbi. Musulunci da kuma ƙawatawar da Allah ya muku a cikin yayyen muku na musulunci a cikin zuciyarku, to shine rahama. Muna gane? Khalid ibn Ma'dan ya ce fadlullahi al-islam wa rahmatuhu as-sunan. To da haka wasu sun fassara fadlullahi al-iman wa rahmatuhu al-janna. Wannan duka yana cikin littafin tafsiri na Ma'alim at-Tanzil. Wannan tafsirin na malamin Malikiya ne, shine a Imam al-Qurtubi, Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakar al-Qurtubi, shine tafsirin Qurtubi. Ya mutu hijira tana da shekara 671. Shi ma ya yi bayanin da ake nufi da qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Da ya ce sai kawo maganar Abu Sa'id al-Khudri da Ibn Abbas da suka fassara fadlullahi al-Qur'an wa rahmatuhu al-Islam. Wani gurin kuma suka fassara fadlullahi al-Qur'an wa rahmatuhu an ja'alakum min ahli. Ya kawo tafsirin Qatada da ya fassara fadlullahi al-iman wa rahmatuhu al-Qur'an. To shi ma wannan shine abin da ya je kawo a littafinsa. To kaga yadda muka faɗa muka ce ga ma'anar ayar, kai ma in kana so ka ce abin da take nufi shine maulidi, sai ka je ka kawo wani littafin tafsiri karɓaɓɓe, sai ka ce ga abin da aka fassara a cikinsa. To ka san su ɗan bid'a dillalan shari, su kawai zuwa za su kirkiro abu sai su ce ma addini ne. In baka yadda ba ka ce sai an baka dalili, sai su ce wannan makiya annabi. Da haka in ka sun ce makiyin annabi, wallahi ba wai suna nufin makiyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a suna nufin makiyin ɗariƙa, makiyin Tijjani, makiyin Inyasi. To kaga in dai dan ɗariƙa ce da Tijjani da Inyasi ka ce makiyin ta ne, ai ka ɓata lokaci. Jira za ka yi mu gaya mu ce ba ma san su, ba ma ƙaunar su. Wai mu da kanmu za mu faɗa, domin suna kawo abin da ya saba ma addini, suna saba ma abin da ya saba ma addini. Shi kuma addini qala Allah qala rasuluhu qala sahaba. Da haka su su kirkiro addini, in baka yarda ba sai su ma laƙabi da baka san annabi. Wai wani ya ce abin da ya sa muke ce muku makiya annabi, mun san kuma makiya annabi ne, dan kuna ce mana bid'a. Muka ce to ai mu ba za mu canja ba, ku ɗan bid'a mu kuma muke kallon ku ɗan bid'a, domin duk abin da annabi ya kawo sai kun kawo kishiyarsa. Za a iya tafi ban duniya salatul Ibrahimiyya ne aka ba da, ko kuma kuna da salatul fati. Salatul fati ya fi salatin annabi. Bayan yana rubuce a littafin, an samu waɗansu kafalalun daga cikin sun fito sun ce da gaske ne salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. An saka suka faɗa cikin sun zo sun ce wai ba inda wai aka ce wai salatul fati ta fi qur'ani. Na ce a'a. Yanzu bari ma misali, dala ɗaya na ake sai da dala ɗaya? 1,300 da wani abu. Dala ƙwaya ɗaya naira 1,300 da wani abu. To da dala da wani abu sun sai ka ba da ₦1,000 1300 da wani abu, sannan za a baka dala ƙwaya ɗaya. Dala ƙwaya ɗaya daidai take da naira 1300 da wani abu. Dan Allah, tsakanin dala da naira wani daraja? Dala ko? To an ce wannan Salatul Fati daidai yake da Qur'ani su 6,000, daidai yake da Qur'ani su 6,000 a cikin Jawahirul Ma'ani. Yanzu kenan da Qur'ani da Salatul Fati bai wani a wurin su Salatul Fati. Kaga kun ce kenan tunda sai an yi Qur'ani 6,000 sannan za a yi Salatul Fati ƙwaya ɗaya. Kun zo da abin da ya na annabi. Kuma abin da zai baka mamaki ba shi fa Shehu Tijjani gaba ɗayan sana ya rasu ne a shekara ta 1150 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 1140 da barin duniya sannan ya zo, amma har ya samo abin da ya fi na manzon Allah su 6,000. Kuma wannan abu wai in baka yadda ba wasu nan kamar yin annabi. Maulidin nan kuma sun kirkiro ba, in baka yadda ba kai makin annabi. To ya ilahi, mu abin da manzon Allah ya mana shari'a, kuma ya bar mana Qur'ani, ya bar mana hadisi, ya bar mana sahabbai da tabi'ai. Duk abin da ka zo da shi za mu kwatanta shi da Qur'ani da hadisi da sahabbai da tabi'ai. In yana cikin wannan cycle din kuma babu saɓani, sai mu karɓe shi a matsayin addini. In baya cikin wannan cycle din, ba za mu karɓe shi a matsayin addini ba. In yana cikin amma akwai saɓani, to sai mun karɓi wanne ne ya fi dalili daga Qur'ani da sunna. To wannan shine wanda za mu yi da shi sama da wanda ba shi da wannan goyon bayan. Idan baka yarda baka je kan kuma transformer. Shi ne kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Ya musu da falalar Allah da rahmarsa, da wannan ne falyafrahu za su farin ciki, huwa khayrun mimma yajma'un, wannan shi ne yafi alkhairi saboda abin da suke tarawa na rayuwar duniya. Shi ne yafi abin da suke tarawa na rayuwar duniya. Da haka duk abin da za ka yi na addini, wallahi ka rinka tuna lahira. Da haka su kullum fa ina gaya ma sai sun kawo dalili. Kwanan nan wani malami suka samu wai wasu malamai, wai wasu masu kuɗi sun mai tambaya, wai suna tafiya ƙasar waje su wata 6 su kaza suna matsuwa, maimakon su zina sai ce za su yi wai auren wucin gadi, auren da za a sa a lokaci. Wannan in disguise auren mutu'a ne. Shi ko auren mutu'a, hadisin Ali ibn Abi Talib da hadisin Sabra, waɗannan hadisan sun manzon Allah ya wancan a ranar yaƙin kai bar wannan kuma ce da na muku izinin ku je ku mutu'a, yanzu na hana tashi har zuwa ranar tashi alkiyama. Shi sa Abdullahi bin Abbas wasu malamai suke cewa mutum yana iya mu'amala ne da mace, mu'amala ta biyan buƙatar sha'awa ta hanyar والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك. Duk wanda ya nemi wata hanya bayan matar ka ta aure ko baiwa ka, to fa guda da kuma abu nan su ne masu kai tarbiyya. Ranar da auren nasu babu shi. Wani lokacin auren mutuwa kuma sun babu shi. Akwai abin da malamai suke kira az-zawaj bi niyyati talaq, shine kai aure amma lokacin da kai auren kai ka auri matan ne da niyyar gaske ta zuwa wani lokaci. Misali ka je karatu, misali ka je kasuwanci, za ka yi shekara 3, za ka yi wata 5, za ka yi kaza. Kai a nan kaga ai ka sa lokacin kana gama wannan abin za ka sake ta koma ƙasar. To wannan ne wasu daga cikin malaman, kai ne za ka ɓoye niyya a zuciyarka amma ita ba ta sani. Wasu malaman suka ce ya halatta, wasu daga cikin malamai suka ce a'a. In ma ya halatta, ko da wasu malaman sun ce ya halatta, duk wani mai mutunci ba zai irin wannan auren ba. Ta inda za ka ga wani mai mutunci ba zai iya ba. Yanzu za ka so a ce ma ga wani mutum ya zo daga Turkiyya ko ya zo daga Ghana ko ya zo daga China, zai yi karatu a nan jami'ar Bayero ko zai ɗan yi wani kasuwanci a waɗansu kamfanoni zuwa wani lokaci, sai ya aure ta, ya mata ciki ta haihu ko ɗaya ko biyu ko uku. Lokacin da ya aure ta da niyyar ya sake ta, ya aure ta a cikin ransa, kawai yana gamawa sai ya sake ta sai ya tafi sa. Za ka so a kai ka Yasa wasu ke cewa ko da wasu sun ce ya halatta, duk mai mutunci ba zai irin wannan ba. Wasu kuma sai su ce wai yana da alaƙa wai da wai azzawa wannan zawaj an nikahul misyar, nikahul misyar shan shi fa nikahul misyar aure ne da ake tsakanin mace da namiji, ta sauta wato ta ba wa miji dama akan wasu harkokin ta. Misali, ai mun san dai auren ɗauki sandaka ko auren ɗauki sandaka, waye yake da haƙƙin samo gurin da za a zo na miji da mata? Miji ya ce da shi a na ban ba wannan, ni zan nemo inda za mu zauna da gidana, ko kuma a cefa ne yau da gobe na ban ma, ni ina da wadata, abin da nake so in zama ina da miji wanda zai zo yana ɗebe min kewa, na aure ka haka. Ko kuma wata ce a'a, na yi ta ringa kwana a gidan matanta, amma ni da rana ka ringa zo. Auren da mace za ta sauke wani haƙƙi shine nikahun misyar. To wannan ma ya ce a cikin wani aure ila ajali, in dai ila ajalin da mutu'a ne, in ko kiliyatin kalam ne ga abin da muka faɗa, in ma ne shi misyar ne da shi. Amma ka san su da yawa daga cikin matasan yan bid'a da ke jahilai ne, su gani suke wai wani ilimi ya faɗa ma wanda ba san shi. Kawai su gani suke ya faɗi wani ilimi ne ma wanda ba san shi. Wai maka tana cewa ai prof ya ba wa yan izala aiki, wani yan izala. To jahilin yan izala ma zai ba ta nasa. Kullum sai ya kawo ruɗu, ya kawo ruɗu, ya wannan ai inda gaske ne mawadata ne, mawadaci da wadatar da kuma ka zauna da mata ɗaya, ai sai kai mata biyu ko uku ko huɗu. In za ka tafi Turai da za ka yi wani wata 6, sai ka ɗebi guda biyu ka tafi da su. Tunda kuɗin tiket da kuɗin kama guri da kuɗin gidan ma sai ka siya da kuɗin kaza sai ka biya kuɗi ku zauna. Za a zo a ce wani kana aure ba irin wanda yake normal ba, kana da wadata ka ɗebi biyu ka bar biyu. Muna gane ba? Sai dai masu kuɗin da suke ma fatawa su ma matsiyata ne, matar su ɗaya ma'ana suna muna nawa Allah ya. Amma mu ga matalaka, wani matansa biyu, wani matansa huɗu, wani matansa huɗu, duk muna cikin rayuwa. Sai mutum ya mata biyu, sai ya ajiye ɗaya, sai ya tafi da ɗaya. In ma ɗaya gare ka, ai kuɗi ba na kula, tun da ya ce masu hali sai su ɗauko tiki, sai ya biya tiket a cikin awa 24 ko wani abu kamar haka, ta je inda yake ya gama biyan buƙata, sai ta dawo gida tunda ba shi gaba da ita. Mata, wato maza ne suna son su samu canjin mata, amma kuma suna tsoron talauci, sai su dinga dabarar da za su yi su gida. Na ba wani mutuwa tashi a mace haka in ba ka yi da wannan bai za a yi mace mace kuma ga abin da ilimi ya tabbatar, amma ya sai su ce ma jahili su dinga dare. Wato muna gode wa Allah da ya fitar da mu daga harkar bid'a. Alhamdulillah ala ni'mati sunna.
Amin.
Wallahi malam, a sunna ne kawai Allah ya ce, annabi ya ce, malamin da ke gabanka in ya faɗa abin da ya samu Qur'ani da hadisi, za a bi hanyar da ta dace a sanar da shi, kuma dole ya gyara. Amma su sai su zauna a gaban su, su gaya masa ƙarya, su yi musu shirme, kawai su gyara. Wani jahilin malamin su wanda ya mutu, wai yana magana akan biɗa, in kun ce abu kaza biɗa bid'a ne, to dan wake ma biɗa ne, annabi ce. Babban riga biɗa ce, annabi bai sa ba. Lasifika biɗa ce, annabi dan Allah na ba jahilci ba ne.
Hawa mota.
Amma sai su ce wai hawa mota ba jahilci, wai biɗa.
Hawa jirgi duk biɗa ne.
Dan Allah na ba jahilci ba ne. Me yasa kuke hawa jirgin sama? Jirgin sama biɗa ne, annabi ba. Ka wannan kuna da mutane ku tantirin jahilai. Allah ta'ala shi ne abin da na faɗa zama ne Allah ba mu da wanda ya so da Allah ya afa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.